اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fata rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata da yau ita ce ranar 2 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 12 ga watan 3 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani da yake gudana a wannan masallaci. Idan yan uwa ba mance ba, a jiya mun shiga sabuwar sura, wato ita ce suratu Ali Imran. Wanda jiya mun ji ayoyin farko waɗanda sun yi magana ne akan siffofi manya-manya na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ainihin sunayensa. Mun ji cewa idan Allah ta'ala ya kira kansa alhayyu, wato Allah yana nuna mana cewa shi ne rayayye, rayuwar da ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, wanda ke gwada cewa shi ya cancanta bauta masa. Al-Qayyum, wanda yana nufin tsayayye, wanda ya tsayu da zatinsa, baya buƙatar taimakon wani domin wani al'amarinsa ya tafi. Wani baya iya sa lamarin Allah ya tafi ko kuma lamarin Allah ya tafi. Amma duk wanda ba Allah ba, al'amarinsa yana iya tsayawa dalilin wani, ko ya tafi dalilin wani, ko yana buƙatar wani. Amma Allah baya buƙatar mala'iku, Allah baya buƙatar aljanu, Allah baya buƙatar mutane, Allah baya buƙatar kowa. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi lamarin Allah, idan shi Allah ya nufaci wani abu, kadai zai ce masa ne kasance, sai abun ya kasance a lokacin da Allah yake so ya kasance, kuma yadda Allah yake so abun ya kasance. Kaga wannan shi ne Allah wanda kullum ana so a matsayinka na musulmi ka bambance tsakanin Allah da bawa, tsakanin Allah da bawa. Wanda a wannan zamani lil asafi shadid, babban damuwa a wannan zamani shine al'umma ba ta iya gane bambancin Allah da wanda ba Allah. Illa yadda ana gane wannan, al'umma ba ta iya tantance waye Allah ba, kuma menene aikin Allah, abin da Allah kaɗai ke iya yi, kuma menene aikin annabi. Akwai waɗanda suka ɗauki muƙamin Allah suka ba annabi. Idan mutum ya zo faɗuwa sai ce annabi Muhammad ya zo faɗuwa. In ka ce mishi ba a kiran annabi lokacin da aka zo faɗuwa, Allah kaɗai ake kira. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ake kira Allah. Manzon mu annabi Muhammad shi ya koya wa almajirinsa Abdullahi dan Abbas, ya ce wa idza sa'alta fas'alillah. Idan ka tashi zaka yi roƙo kadai ka bar kowa ka roƙi Allah. Wanda ya san annabi ido da ido ya fi kowa sanin daraja annabi, domin shi ya ga annabi ido da ido. Amma annabi bai ce masa ba idan za ka yi roƙo ka roƙe ni. Annabi ya faɗa masa haka? Da sai ya ce kai yaro, idan za ka yi roƙo ka roƙe ni. Sai annabi ya nuna masa girman Allah, domin.
Yaro, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah, domin Allah shi kaɗai ake roƙo banda wani sa. Wa idan sta'anta, haka nan idan za ka nemi taimako, annabi yake koya wa wannan yaro Abdullahi dan Abbas, wa idan sta'anta, idan ka tashi neman taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah. Muna gane abu, ba za ka iya neman taimakon Allah kuma ka nemi taimakon wani Allah ba. Yanzu wane ne Allah? Shi ne ma'anar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allah yana gaya mana wannan, kowa a sallah zai karanta wannan sau 17 a rana. Ma'ana, ya Allah, kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimako. Ashe wa kadai ake bautawa? Allah. Shi yasa Allah ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah wanda babu wanda ya dace a bauta masa, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Sai ce me? Alhayyu alqayyum. Rayayye, cikakken rayuwa, alqayyum, wanda yake dawwamanne, tsayayye, shine alqayyum, tsayayye da zatinsa. Kaga wannan Allah ke. To jiya mun ji bayani dangane da ainihin wannan aya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kai tsaye aya ta 5, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Jama'a, mu duba wannan aya da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wa la fis samai. Mu duba siyakin aya, siga aya. Lallai Allah la yakhfa alayhi shay'un, babu wani abin da yake koyuwa ga Allah a nan bayan ƙasa, babu abin da ke koyuwa ga Allah. A sama babu abin da ke koyuwa ga Allah. Babu yadda za a yi wani abu ya gudana Allah bai sani ba. Shi yasa a cikin Qur'ani ya ce ma tasqutu min waraqatin.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها.
Allah ta'ala ya ce babu wani ganye da zai tsinke a wata bishiya ya faɗo ƙasa face Allah ya sani. Eh? Yanzu don Allah, dajin da ke Najeriya kawai ganye bishiya nawa ce? Eh? A Najeriya yau a baka kwangila za a biya ka a ce ka kirgo iya itatuwan da ke Najeriya, ka kirgo su ka kawo alƙalma. In ka jana kowa ya ci mu ya ci ne, kai ka san an baka aiki. To banda na Najeriya akwai na Ghana, akwai na Kamaru, akwai na Niger, akwai na Ingila, akwai na Amerika. Duk wani shuka, duk wani ganye da ke jikin wata bishiya mai tsawo ko gajera, Allah ta dace wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai cire daga jikin uwarsa ya faɗo ƙasa ba ce da sanin Allah. Shi yasa ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah ya san kakaf abin da ke cikin duhun teku, kwaɗi, kifi, kada, duk wata halitta ta ruwa, wanda halittun Allah na ruwa sun fi halittun Allah na waje yawa. To Allah ya ce ya san duk abin da ke cikin ruwa, Allah yana sanar da shi, bal Allah ya yi shi, shi ya aje shi. Sannan a nan bayan ƙasa har yau akwai dabbar da mu ba mu taɓa ganin ta ba, kuma halitta ce. Duk wanda yake kallon Discovery Channel, in ka ga wata halittar ma ba maganar sunanta ake ba, kai ma baka taɓa ganin ta ba. Allah ta'ala ya ce duk abin da yake ban ƙasa Allah yana sanar da shi. Allah ya san shi. Shi yasa Allah ya yanke magana ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi Wala fis sama'i. Ana so a maida ka ga girman Allah ne. Dalilin aiko Annabi Muhammad, mafi girman aikinsa shine koyar da tauhidi, ya nuna wa mutane girman Allah, domin girman Allah da saƙon Allah shi ke nuna maka darajar wannan annabin da ya kawo saƙo, Annabi Muhammad. Jama'a, muna gane wannan. Girman Allah ya nuna maka wane ne Allah, saboda ka kwaso kayanka daga gaban shehu ka dawo da shi gaban Allah. Ka kwashe kayanka daga gaban duk wani mutum wanda ba Allah ba, ka dawo da shi ka zube a gaban Allah. Domin shehu ba abin da zai maka, kowane shehu ne, Shehu na Fodiyo ne, Shehu Tijjani ne, Shehu Abdulkadir ne, kai duk shehu da ka sani ka tattaro su gaba ɗaya, su ma ta kansu suke yi. Ba abin da za su iya yi maka, ka kama Allah ka saki shehu. Ka zauna lafiya, Allah kaɗai ake rikewa. Duk wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, a filin alkiyama sai ya ji kunya. Duk wanda ya riƙe wani mutum wanda ba Allah ba, ko wani aljani, ko wani abin halitta, ko da mala'ika ne, to a ranar lahira sai ya ji kunya. Ya ai idan shehu ya maka wani ne, an kai yara muna kallon su matasa, ga su nan ba su sallah. Wani jami sallah sai ce maka ai shehu ya riga ya yi mana. Wannan yaudara ce ake yaudarar jahilai. Idan ka bar kanka ba ilimi, sai wani ya raina maka wayo, ya maida ka bautarsa. Wai wani ya maka sallah, ashe shehun naka yana da girma haka, har ya sallace maka salloli kafin ka zo duniya. Ai wannan shehu da ƙoƙari yake. Idan da wani yana ma wani sallah, da Annabi Muhammad sallar shi duk ta gamshe mu, ko ba haka ba? Ai ni da kai ba wani jayayya, annabi yana gaba da shehu ka ko? Ya aka yi sallar shehu ka ta gamsar da kai ba sai ka yi sallah ba, amma ta annabi ba ta gamsar da kai ba? Yanzu me kake gaya mani? Annabi da shehun ka ya zuwa ya ba annabi. Wannan halaka ce. Kuma kana ganin matasa ga su nan muna rayuwa tare, suna da wannan aƙidar, suna ɗauke da ita. Ya zama wajibi ga masu karantarwa su tashi tsaye. Su waɗannan da ake ɗorawa irin wannan tunanin ba su san Allah ba ne. Wanda ya san Allah baya bin wani Allah. Wanda ya san Allah baya bin wani Allah. Wanda ya san Allah girmamawarsa ga Allah ne. Duk yayin da ake maganar wani wanda ba Allah ba, sai ka ga gazawarsa. Nakan yawan yi mana misali ne da Kiristoci wanda ake cewa Jesus was hungry. Wai Jesus yana jin yunwa. Tun nan kaga akwai alamun tambaya. Wai Allah ne amma yana jin yunwa. Jesus was hungry. Haka yake a cikin Bible a rubuce. And he saw a big tree. Wai sai ya hango ƙaton bishiya. Sai yana tunanin, yana zaton wai Allah ne yake zato. Yana zaton in ya je can he will find something to eat. Kaga yanzu bai tabbatar ba. Idan ka ji ana magana ba tabbas, ba Allah ba ne. Duk abin da Allah ya yi ya san da shi. Babu abin da Allah bai san da shi ba, da yake shi ba Allah ba ne. Don haka yana tunanin in ya je zai samu abinci. A lokacin da ya je, he found nothing but a fruit. Ba abin da ya samu sai dan wani abin marmari, sai ya ɗauka ya ci. Idan muka ɗauki wannan verse ɗin kadai, za mu yi ƙalubale da yawa. Ya nuna maka ba ya da ilimin abin da yake can wurin. Yadda ni ban san abin da ake a gidan can ba, shi ma bai sani ba. Yadda ni da kai ba mu san cewa wurin babu abinci ba, shi ma bai sani ba. Kenan ba Allah ba ne. Shi Allah, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Shi Allah babu abin da ke koyuwa gare shi a bayan ƙasa ko a sama. Ba ganyen da zai faɗo ƙasa face Allah ya sani. Babu wani abin da za a yi face Allah ya sani. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi nuna mana
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Wala khamsatin illa huwa
ولا خمسة إلا هو سادسهم.
Wala adna min dhalika.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Jazakallahu khair. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ba za a taɓa samun wasu mutane uku suna mitin ba face Allah ne ya huɗu. Kuna ganin Allah? Amma yana wurin da iliminsa. Yana wurin da mai Allah yana ko ina da iliminsa, duk abin da ake Allah ya sani. Yanzu a Najeriya ana tafsiri sama da masallaci 1000. Ko ina kuma Allah ya sa abin da ake yi. Mutum nawa ne a cikin Allah ya sani. Da za a tambaye ka mutum nawa ne a masallacin nan sai ka ƙirga. Amma Allah ta'ala ya sani. Duk inda mutum uku suka taru suna tattaunawa illa huwa rabi'uhum, ba ce Allah ne na huɗu. Wala khamsatin, ba za a taɓa samun mutum biyar suna tattaunawa ba illa huwa sadisu, ba ce Allah ne na shida. Yace wala adana min zalika, kai ko da tattaunawa ba ta kai yawa haka ba, wala akbar ko wanda suka fi haka yawa, illa huwa ma'ahu, ba ce Allah yana tare da su da ilimin sa. Aina ma kanu, ko a ina mutanen suke tattaunawa, Allah yana tare da su. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, kuma ya ba su labarin abin da suka aikata. Don haka inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Allah yana janyo hankalin bayi, ya ku bayi, ku dawo da hankalinku, ku sani Allah Ubangijinku ba abin da ke koyuwa gare shi a sama ko a ƙasa. Duk abin da kake a wajen ku, wata tattaunawa, wani saƙe-saƙe, Allah ta'ala yana sani. Domin ka ƙara fahimtar waye Allah, ya ce huwan ladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah ta'ala shi yake suranta ku a cikin mahaifu. A ya san mahaifu. To mahaifa ko? Abin da yasa Alqur'ani ya kawo shi da sigar jami'i. Al-arham jami'i ne na rahum. Rahum shine mahaifa, al-arham mahaifu. Saboda ai ba mahaifa ɗaya ta ɗauke mu duka. Haka ne? Mahaifu ne da yawa. Za ka samu mutum jinin ku ɗaya, ɗan uwanka ne, ubanku ɗaya, abin da ya raba ku da shi mahaifa, shi ya kwanta a wata mahaifa, kai kuma ka kwanta a wata mahaifa. Domin mahaifun suna da yawa. Mahaifa wani abu ne da Allah ya halitta a cikin mata. Wata na'ura ce da Allah ya yi a cikin mata. Wannan na'ura Allah ya sanya mata duk abin da take buƙata na riƙe ƙwayar halitta har ta zama mutum. Allah ya wannan aiki. Eh? Duk wanda aka samu tana da matsalar mahaifa, in likitancin da baya da za ka ce bari ka je kai mata nasa, saboda ka iya likita. Waye ke yin mahaifa? Allah. Shi kaɗai yake manta da wannan aiki. Domin shi ne Allah. Shi ne gagar misali. Ba wanda zai iya yin daidai da Allah. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shine yake suranta ku a cikin mahaifu yadda ya so. Sai Allah ya ce la ilaha illa huwa. Babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Babu wanda ya dace a bauta masa sai dai Allah. Sai ce al-azizu, mabuwayi. Allah ne da shi? Al-azizu ne, mabuwayi ne, sannan al-hakimu ne, Allah mai hikima. Idan ka dubi wannan aya, malamai suka ce yukhbiru ta'ala, a wannan aya Allah yana ba mu labari annahu ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Cewa shi kadai ya san gaibin samai da ƙasa. La yakhfa alayhi shay'un min zalika. Babu abin da ke boyuwa ga Allah dangane da wannan. Babu yadda za a yi wani abu ya gudana ba sai Allah yana sani. Babu yadda za a yi Wani abu ya gudana face Allah yana sani. Babu shi, ko mun ɗanɗanta sa ko mun girman sa, Allah yana sane da shi. Eh, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi yasa ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Ai Allah ɗin nan ya khluqukum fil arhami kama yasha. Allah shi yake halitta ku cikin mahaifa yadda ya so. Sai ce min zakari wa unsa. Idan Allah ya so ya halicci namiji, idan Allah ya so sai ya halicci mace. Ana gane a cikin mahaifa babu wanda yake decide, ba wanda yake iya zartarwa ya yanke me za a haifa, bai isa ba. Wannan sai wa? Sai dai Allah. Shi yasa ya ce min zakari wa unsa. Ko mace za a haifa ko namiji za a haifa, wannan Allah ne yake da ta cewa a kai, shi zai faɗa. Don haka da kaga mutum yana fushi wai matarsa na haihuwa ‘ya'ya mata, ka san wannan bai sa addini ba. Eh? Yana ɗora laifi ba inda yake ba. Allah za ka ɗora wa laifinka, ka ɗora wa Allah da baya baka ‘ya'ya matan, sai ka fita abin da za ka bari. Akwai wanda baya da ‘ya'ya matan, baya da shi. Akwai bawan Allah da na sani, yanzu haka yana kyau zaton ɗan majalisa ne. A dai duniyar nan gwargwadon abin da bawa yake buƙata Allah ya bashi. Abu ɗaya ne Allah bai bashi ba, shine haihuwa. Ko namiji ko mace, ko alama. Eh, ba haihuwa. Matar ba ta haihuwa. Kun san yanayi galiban na yan boko a yawa abu gaskiya ke. Ta kaɗai ce ba ta bari a ƙaro ta. Maimakon a gwada wani wuri ko za a dace, ana samun mace ta daɗe ba ta haihu ba. Idan wata ta zo sai ta haihu. Akwai hikima ciki, sannan kuma ana neman magani. Akwai wani ɗan uwa da ya same ni a nan, ya yi aure shekara 2 ko 3, shekaru dai babu haihu. Abin ya dame shi, har ma abin yana taɓa aurensa. Kaga idan Allah ya taimaki mutum ba zai je wajen boka ba ko wajen ɗan bori neman haihuwa. Yana mun bayani ya ce to ni dai wannan abubuwan ba da lokacin su, amma bari in haɗa ka da wannan uwa. Zai maka addu'a, zai kuma baka magani. In dai rashin lafiya ce, da izinin Allah za a dace. Yanzu da nake muku magana akwai iya guda ɗaya kuma akwai ciki. Akwai ya kuma akwai ciki. Ashe ka gana neman magani, dan magani ba ƙarya ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ku yi magani ya ku bayan Allah, ku yi magani. Tunda Annabi ya ce a yi magani, kai ka ce kada a yi, in dai kana son zama lafiya. Annabi ya ce a yi magani. Ana neman magani. Akwai wanda na sani shekara 27 da auren sa ba ta haihu ba. Aka ce mata akwai magani, wani likita a jihar Gombe. Ana ganin cewa ya kware a wannan fannin. An kashe kuɗin, an wahala. Da aka je wajen wannan likitan, dan kuɗi kaɗan aka kashe. Yanzu aka tana da 'ya'ya biyu ne ko uku ne. Ta zo ta haihu. Kenan akwai magani. Ɓangaren likitancin boko maganin su ba ƙarya ba ne domin ilimi. Kuna gane ba? Ɓangaren likitancin addini maganin su ba ƙarya ba ne domin ilimi. Jama'a muna fahimta? Kuma kowane ana yi ana samun dacewa. Amma daga ƙarshe idan maganar haihuwa ake yi, Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
لله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
يهب لمن يشاء، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Yahabu liman yasha'u. Sai ya ce aw yuzu. Na ƙarshen nake Allah ta'ala ya ce
إنه عليم قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mulkin sammai nashi. Allah ce shi yake mulkin sama, shi yake mulkin ƙasa.
Allah ya ce ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya so, ko mace ko namiji, ko ɗan biyu ko ɗan uku ko ɗan bakwai ko ɗan 10 ko ɗan 12, ya khluqu ma yasha. Ko baka taɓa jin an haifi ɗan 12 ba? Sau nawa ana yi ɗan bakwai, ɗan takwas, ɗan 12, ɗan shida, ɗan huɗu, duk ana haihuwa. Allah ta'ala ya ce tun mulkin sa ya ce nawa ne. Allah kuma ya khluqu ma yasha. Wannan shi nake so mu riƙe, Allah na halitta abin da ya so. Idan Allah na so ya halicci mace, baya shawarar maman da ke ɗauke da cikin, bai shawara. Mijin da ya ɗiga wannan mani, Allah bai shawara. Mala'ikan da ya je aikin, Allah bai shawara. Ya khluqu ma ya sha. Shi Allah ke halitta abin da ya so. Domin ka san haihuwa baiwa ce, kyauta ce, sai Allah ce ya haɓu liman ya sha'u inafan, sai Allah ya fara da mata. Domin wallahi ƴaƴa mata, wallahi jama'a, ƴaƴa mata sun fi maza tausayi. Wannan kar ma kai shakka, iya mata sun fi tausayi, su suka fi jin kai akan iya maza. Domin ita mace Allah ya yi ta da tausayi, kuma ita ce babbar kyauta da Allah zai maka, ya baka iya mace. Domin duk wanda ya haifi ƴaƴa mata guda biyu ko uku ko sama da haka, ya yi musu tarbiyya har ya aurar da su, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ba ya da sakamako sai aljanna. ‘Ya'ya mata biyu ko uku, amma na maza ko guda 10 ne ba ni da hujja. Kaga ko ba zan faɗi abin da ba ni da hujja ba. Ko ba haka ba? Amma ‘ya'ya mata su ne ake da wannan garanti. Ashe kamata ya in baka haifi mata baka damu. Saboda wannan damar kar ta kuce maka. Don ka sani ‘ya'ya mata baiwa ce, sai Allah ya ce ya haɓu liman ya sha'u inafan. Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya so, sai Allah ya zaɓe ka ma yake baka ‘ya'ya mata. Duk wanda kaga Allah ya bashi ‘ya'ya mata, Allah ya zaɓe shi ne, ya nufe shi da wata rahama, ya nufe shi da wani alkhairi. Ya habu liman ya sha'u inafan. Sai Allah ya ce, wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Wanda Allah ya so kuma sai ya tara masa ‘ya'ya maza gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inafan. Ko Allah ya tara maka gaba ɗaya ga ƴaƴa mazan ga ƴaƴa matan, duk sai ya haɗa maka. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah yana sanya wanda ya so ya zama aqiman, wanda baya haihuwa. Akwai mutumin da shi ne baya haihuwa. Idan Allah ya so sai ya yi ka baka haihuwa. Idan ka gama ta ka baka haihuwa, ka je ka nemi magani, ko Allah zai sa a dace. Idan ba a haihuwa, ka ƙaro aure, ko Allah zai sa a dace. In ma ba ka haihuwa ita ma, kai ta ƙarowa. A to tsayawa za ka yi. Ai haihuwa alkhairi ce, in ba ka haihuwa akwai damuwa. Ko ba haka ba? Haihuwa baiwa ce. Idan ka koma ga Allah ba zai maka addu'a. Kowa yana so in ya mutu a yi masa addu'a. Kuma kowa yana so yadda aka haife shi, shi ma yi ne ya haifi wani. To kaji idan muka dubi wannan aya za ta gwada mana cewa Allah shi yake halitta abin da ya so. Shi yasa al-Imam Ibn Kathir a wannan wurin yayi bayani cewa Allah ta'ala shi yake halitta a cikin mahaifa abin da ya so, sai ce min zakarin wa unsa. Yana halittar ɗa namiji, yana halittar ɗiya mace. Sannan wa hasanin wa qabihin. Idan Allah ya so sai ya halicci kyakkyawa, idan ya so sai ya halicci mummuna, da ga mutum wani irin tutturna da shi, kuma Allah ya yi shi. Ya za ka yi shi? Ka ga mutum wani tutturna da shi ga yanar, kuma Allah ya yi shi. Wani ka gan shi baƙi ƙirin, wani baƙi wani, ba ka Allah ya yi ba. Wani ka gan shi jawur, wani fari fari, wani dogo, wani gajere. Shi yasa ya ce wa husni wa hasani wa qabihi. Allah shi ke yin kyakkyawa kuma yin mummuna. Wa shaqiyyin wa sa'idin. Allah shi yake yin shaqi, tababbe, Allah ka raba mana tabewa. Wa sa'id, da wanda yake mai rabo, kowa Allah ne ya halicce shi.
Idan za ka dubi wannan, ka duba cikin al'arba'un Nawawi, wannan littafin da aka yawan koya wa yara islamiyya, arba'un hadith ko? Idan ka duba hadisi na huɗu, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Annabi ya ce ɗayan ku ana tattara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon mani. Idan maniyin ya sauka ya haɗu, sai Allah ya bashi a wurin kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika. Ana nan sai ya koma wato gudan jini kwana 40. Kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika. Ana nan sai ya zama gudan tsoka, sai ya zama tsoka na kwana 40. Mudgha shine tsoka. Dukkan mu nan babu wanda bai bar wannan matakin ba. Kwana 40 kana cikin mahaifiyarka ne a matsayin mani. Kwana 80 kana cikin mahaifiyarka a matsayin gudan jini. Sannan wasu kwana 40 kana cikin mahaifiyarka a matsayin gudan tsoka. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika. Idan aka cika kwana 120, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce thumma yursalu ilayhi al-malak. Sai Allah ya aika masa mala'ika. Allah ya aika mala'ika ya zo ya shiga cikin cikin. Yursalu ilayhi al-malak. Wannan mala'ika yana zuwa, in ya tsaya sai ya saurari umarnin Allah. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Sai Allah ya umarci mala'ikan da kalmomi guda huɗu. Wasu kalmomi ne? Yanzu yaro yana cikin mahaifiyarsa ya kai wata 4, ya zama tsoka cif cif. Sai a umarce shi da kalmomi guda nawa? Guda huɗu. Na farko, bi katbi rizqihi. Sai Allah ya ce a rubuta arzikinsa a duniya, kakan kaza zai samu, duk ciwa-ciwa ka ba ka wuce haka. Kai ka gama. Bi katbi rizqihi. A rubuta iya abincin bawa. Wallahi idan mutum ya gama cinye abincinsa, duk wanda ya tsaya mai a duniya bai kara cin kuɗi. Shi yasa Annabi ya faɗa wani hadisi ya ce lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu sai ta cinye arzikinta. Idan mutum ya gama cinye arzikinsa, yana kwance a gadon asibiti, ana tura mai koko yana dawowa, ana zuba mai abinci yana dawowa, ana zuba masa ruwa yana dawowa, domin ya riga ya cinye arzikinsa. Babu wanda zai iya bashi. Ko da na bature ne aka sa cikin kwalba, aka sa allura ana tura masa, sai likita ya ce baya shiga. Allah ya ce kada ya shigo. Domin mutumin ba na likita ba ne, mutumin halitta Allah ne, ba halitta likita ba ne. Shi likita ƙoƙarinsa yake gwargwadon ɗan ilimin da Allah ya bashi. Shi yasa wannan mala'ika wa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, a ce ya rubuta arzikinsa, wa amalihi, da duk wani aikin da zai aikata a duniya. Likita ne shi, injiniya ne shi, lauya ne shi, wane ne shi, za a rubuta a ran nan da ina da ina zai shiga, me zai yi, duk aikin da zai aikata a duniya a ran nan sai a rubuta shi, kuma sai ya aikata shi kafin ya koma ga Allah. Sannan za a rubuta wa shaqiyyun aw sa'idun. Za a rubuta dan aljanna ne ko dan wuta ne. Duk za a rubuta. Shi yasa wato a wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nafsin manfusa, babu wata rai mai numfashi illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati aw an-nar. Face Allah ya rubuta mazaunin wannan rai a aljanna ko a wuta. Yanzu mu nan Allah ya riga ya rubuta, ko dai sunan mu na aljanna ko sunan mu na wuta, amma an rubuta. Ma min nafsin manfusa, babu wata rai illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati aw an-nar. Wa illa qad kutibat shaqiyatan aw sa'ida.
Ko ka ce Allah ya rubuta wannan ran mai rabo ce ko tababbe ne. Sai wani mutum ya tambayi manzon Allah. Sai ya ce, ya Rasulullah, afala namkutu ala kitabina wa nadawul amal? Ai kawai annabi mu daina sallah mana, mu daina azumi kawai, mu daina wahala, tunda an riga an rubuta in dai muna aljanna kawai muna aljanna, in kuma muna wuta kawai muna wuta. Wannan shine tunanin da ya zo mai. Shi yasa ba a addini da ka da ilimi yake addini. Shi a tunaninsa tunda an riga an rubuta kawai a daina aiki. Sai annabi ya ce a'a, ilmalu. Annabi ya ce yanzu ne ma ake so ku tashi ku yi aiki. Annabi ya ce ku tashi ku yi aiki, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi duk abin da ya kamata, ku yi ta ibada. Kowa ya ƙoƙarin sa. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane Allah yana datar da shi zuwa ga aikata abin da aka halice shi domin sa. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane Allah yana datar da shi ne zuwa ga aikata abin da Allah ya nufe shi zai aikata. Sai annabi ya ce amma Ahlus sa'ada, kaga mutane masu rabo, fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada. Zaka ga Allah ya sauƙaƙa musu aiki na samun rabo. Wani baya jin wahalar sallah, ayi sallah biyar da shi, ayi tarawihi da shi, ayi tahajjudi da shi, ya je gida ma ya ƙara yin wata. Mutane masu alamun samun rabo, wa yuyassiruna li amali ahli sa'ada. Wani baya jin wahalar umara, yayi umara ya ƙara yi, baya jin wahalar hajji, yayi ya ƙara, baya jin wahalar zakka, baya jin wahalar sadaka, yi wa addini aiki, tafiya wajen janaza, halartar majalisin karatu, zuwa wurin tafsiri, zuwa wurin wa'azi, duk aikin alheri baya masa wahala. Shine annabi ya ce mutanen da suke masu alamun samun rabo, fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada. Zaka ga an sauƙaƙa musu yin aikin waɗanda suke masu rabauta. Wa amma ahlu shaqawa, waɗanda suke kafafu, Allah ka kare. Fa yuyassiruna li amali ahli shaqawa, sai kaga an sauƙaƙa musu aikata aikin tabewa, nan da nan baya jin wahalar sako. Akwai mutumin da yana iya saiwa karuwa mota, amma bai sai motar masallaci ba ko mata wa'azi. Ba a samu? Lada nawa zai samu? Ko shi ya sai ma? Ai ba ko shi ya sai ma ba. Idan da ko shi ya sai ma ba aikin aljanna a wancan gefen za a sani, amma na ya sai wa karuwa mota. Ko ya sai wa karuwa gida. Masallaci yana cewa bana ko kafin ba a canja ba, ko ba haka ba, bana babu kuɗin tafiyar da masallaci na Ramadana, yana ji yana da kuɗi kwance a akawun, amma yana ganin ba da shi yake ba, saboda shi kuɗin shi ba na neman aljanna ba ne, kuɗi ne da aka aje su don neman shiga wuta. Domin dai dole ka kashe kuɗin nan ko wajen alheri ko wajen me ko wajen shari. Wani zai je gidan dambe, a nan ne nake gaya wani wani ƙoƙarin da wani yayi. Ya zo ya tafi motarsa, gashi fa da malummalin shiga mai kyau, idan ka gan shiga gani ma shiga mai kyau, amma ya zo gidan kallon dambe sai ka rasa ɗan damben ne bai san ciwon kansa ba, ko mai gidan damben ko masu kallon damben, sai ka rasa wane ne su a ciki, wanda bai san abin da ya sa Allah ya halicce shi ba. Wai ya zo gidan dambe, yana zuwa ya mutane sun yi cincirundo a ƙofar gidan dambe, an taro. Sai ke tambaya me ke faruwa, sai ka ce waɗannan ba su da kuɗin shiga. Sai ce haba, ya haka, duk ku shiga nawa ne? Ya cire kuɗin su gaba ɗaya biya. Duk ku shiga ku kalla, kowa ya shiga. Sai wata kalma, aka shiga wuta ma a banza bare galibi. Shi ma san ba aikin arziki yayi ba. Ina amfaninsa? Kuma za ga mutum ya girma ba, yanzu ka shekara 40, wa kake so ya maka faɗa? Shekara ka 40, wa kake so ya maka faɗa? Ba kai hankali ba, ba ka san ciwon kanka ba, ba ka taɓa ganin an mutu ba, ba ka san kowane minti ɗaya sai Allah ya ma hisabi a kansa ba. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazalu qadama abdi yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafa bawa ba za ta wuce gaban Allah ba ranar tashin kiyama sai ya tambaye shi abu. Daga ciki za a tambaye shi an umrihi fi ma afnahu, Rayuwarka akan da ka ƙara da ita, yawon kallon dambe, za ka iya gaya wa Allah haka? An umrihi fi ma afnahu, akan me ka ƙarar da samartakanka? Samari, ku ji wannan. Kuma wannan samartakar ba ta dawowa. Don ya ce ala laita shababu yaqumu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Yace kai to ina ma da samartaka ta za ta dawo in ba ta labari yadda tsufa ya mani kaca kaca. Ana gane ba? Duk wanda kaga ya tsufa yau yana hawa gidan sama da kyar ana cinciba shi, kai ma kana nan zuwa wata ran cinciba ta zai. Ko ba haka ba? Tafiyar tana zuwa kanka. Kai amfani da dama, kai ta nafila kana saurayi, kana da ƙarfi, kai ta azumi, kai ta nafila, kai ta ayyukan alheri kafin tsufa ya zo. Don haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wancan labari a wannan hadisi cewa ɗayan mu ana tattara halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa kwana 40 a matsayin mani. A wannan kwana 40 yana nan a matsayin mani, ya zama gudan jini, ya zama tsoka. Wannan shine iya abin da wannan hadisin ya ambata. Amma mun ji malam al-Imam Ibn Kathir yayi bayanin cewa min zakarin wa unsa wa hasanin wa qabihin wa shaqiyyin wa sa'idin. Duk ba ya ambata mana ba. Neman wannan ƙarin bayani zaka same shi a cikin hadisin Muslim. Hadisi na 315 a cikin littafin Sahih Muslim. Wani bawan Allah da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ku tuna, wani bai Yahudi, ina yawan karanta mana wannan hadisi. Wani bai Yahudi da ya zo wajen Annabi ya ce zai mai tambaya, tambaya kure. Annabi ya ce a yanfa'uka in haddathtuka, in na gaya maka ko na baka amsa zai maka wani amfani? Sai ce a'a, asma'u bi udhunayya, zan je ji ka ne kawai. In ka faɗa zan ji. So nake in san ka sani ko baka sani ba. Abin da ya kawo ni kenan. Abin da ya zo da ni kenan. Ƙarshe kaga mu yanzu da ba mu da haƙuri. Idan da wani zai zo ya maka tambaya, ce mishi zai maka amfani, amsa da zan baka za ta amfane ka, ya ce a'a, kawai zan ji kai, za su ce ta wata banku. Amma sai Annabi ya ce sai, Annabi ya ce tambayi. Ya kawo tambayoyi masu rikitarwa. Ya ce yau mai yakunu nas, aina yakunu nas yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce zai canja sama ranar lahira, zai canja ƙasa. A lokacin idan mutane su, Annabi ya ba shi labari. Waye farkon shiga aljanna? Annabi ya faɗa masa. Me farkon abincinsa? Annabi ya faɗa masa. Menene farkon abin da za a karɓe su da shi? Annabi ya faɗa masa. Da ya gama ya ce ga gaskiya. Sai ya ƙara cewa wajitu as'aluka. Banda waccan tambayar ta farko da ka sha, ina da wata tambayar kuma. Na zo in tambaye ka akan wani abu. Me zan tambaye ka? Zan tambaye ka akan wata tambaya. La ya'lamu illa nabiyyu. Babu wanda ya san amsa sai annabi. Aw rajulun aw rajulani. Duk duniya ko dai annabin Allah ko ka samu wani mutum ɗaya ko biyu sun sani, amma ba kowa ya san amsa ba. Amma kai zan tambaye ka. Da ce tambayar ka, ya ce kaifa yakunu walad? Ya ake samun ɗa ya zama ɗa namiji? Ya ake samun ɗiya ta zama ɗiya mace? Dubaran miji ne? Dubaran mata ne? Iyawan likita ne? Yaya abin yake? Kaifa yakunu walad? Sai Annabi ya ɗauko masa karatu daga tushe. Karatu daga ina? Daga asali. Sai ya ce ma'u rajuli abyad. Maniyin ɗa namiji, maniyi ne mai fari fari, ya khuruju min bayni sulbi wa tara'ib. Daga gadon baya ta nan ake tsatso maniyi. Kai mala Allah Allah. Shi yasa Allah ya kira kansa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Annabi ya ce ma'u rajuli abyad, maniyin ɗa namiji fari ne, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fati fati ne, yalo kenan. Fa idza ijtama'a, idan suka haɗu maniyin ɗa namiji da maniyin ɗiya mace a lokacin kwanciya, fa ala maniyyur rajuli maniyar mar'a, sai maniyin ɗa namiji ya riga na ɗiya mace sauka, ko kuma ya zama shine a sama Abkara bi idnillah, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Abkara bi idnillah, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Wa idza ala maniyul mar'ati maniyar rajul. Idan ko na mace ne ya riga anafa bi idnillah, sai a haifi iya mace da izinin Allah. Yanzu wannan ilimin likitancin yaya? Eh? Ya ake samun ɗa ya zama namiji ko mace? Wannan ba a sami wannan ilimin ba sai daga Annabi Muhammad. Duk duniya shi kansa mai tambayar ba ya buɗe ne ya ce ba wanda ya sani sai Annabi, ko wani mutum da ko sai dai Annabi. Kuma ka ga amsa daga ina ka samu? Daga gidan manzon Allah. Annabin da kansa ya ba da amsa. Da wannan bai hude ya saurari amsar manzon Allah sai ya ce sadaqata, sai ce wa Annabi kai gaskiya, wa innaka lanabi, ya ce na rantse da Allah kai annabin Allah ne aikake. Lallai kai annabi ne ba shakka. Eh, ana jira ya imani, thumma sarafa wa zahaba. Ya juya ya tafi sa bai imani ba. Saboda ba ya da rabo. Bai yi imani da manzon Allah ba. Tambaya ya masa kuma ya tabbatar cewa manzon Allah manzon Allah ne. Ya gaya wa duniya tabbas manzon Allah ne, amma bai yi imani ba. Sai Annabi ya ba sahabbansa wani karatu. Sai ya ce laqad sa'alani hadha 'anil ladhi sa'alani anhu. Wannan bai hudan ya zo ya mun tambaya akan abin da ya tambaye ni nan. Annabi ya ce wa mali ilmun bi shay'in minhu. A lokacin da ya tambaye ni ban sani ba. Annabi ba kai ne cewa Annabi ya san gaibi. Annabi ya san ka bashi. Annabi bai san gaibi ba. Bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Lokacin da ya tambaye ni wa ma li ilmu bi shay'in min, wa Annabi ya ce ba ni da ilimin abin da ya tambaye ni, ban taba jin wannan tambaya ba, ban taba sanin amsa ba sai lokacin da ya tambaye ni. Hatta atani Allahu bihi, Allah ne ya kawo mala'ika ya aje mani, in an tambaye ni sai ya ce ka ce kaza. Ana magana Allah, kana magana wani Allah. Ashe kaga ilimin daga ƙarshen tikewa ya fito, daga waye fito? Daga Allah. Shi yasa Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shi ne masanin komai, babu wanda yake da wannan kirari sai Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shi kadai ya san komai, ba wanda ya san wani abu ya ce komai ya sani. A'a, iya ɗan abin da Allah ya sa ka sani shi ka sani. Duk yadda ka ga likita da ilimi da iya surgery da iya kaza da iya kaza, Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce ilimin da muka ba ku dan kadan ne. Da ka ga wani mutum masanin dokar ƙasa yana karanto sakin layi wajen ba so ya sani ya sani yake ta abin nan su kuwa a kai. In ga likita ana cewa wannan consultant ne, in ya kaza ya kaza ne. Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce ba ku da ilimi sai kadan. Ba ku da ilimi sai dan kadan. Allah ce ba ku da ilimi ba sai dan kadan. Wannan fadan gatan Allah ne da ake masa wahayi, manzon Allah da kansa Annabi Muhammad. Me za mu fahimta a cikin wannan hadisi? Fahimtar za ta fito mana cewa Allah da ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u, Allah shi yake suranta ku a mahaifa yadda ya so, min zakari wa unsa. Allah shi yake yin namiji in ya so, shi yake yin mace in ya so. Eh, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم
Sai ya ce eh Ta'arafu, don ku san juna. Asalin kakanku guda ɗaya ne. Da Bahaushe da Bakatafe kakansu ɗaya, Annabi Adam. Ko baka gane ba? Da Bafulatani da Bahaushe kakansu ɗaya, Annabi Adam. Zo ka kawo mana wata tsiya wai za a yi rigima tsakanin Fulani da Hausa. Wanda yake wannan magana ba ƙaramin shaidani. Ai na sha gaya ko an samu wata shaidaniya, muna ta neman ina take. Ashe kwangila ta karɓo ta raba kan musulmi, ta raba musulmi gida biyu. Hausawa daban, Fulani daban. Wallahi ba mai iya raba, ba mutumin da zai iya raba wa Fulatani da Bahaushe. Ko ka gwada wahala za ka. Da Bafulatani da Bahaushe abin da ya haɗa su girmansa ba kaɗan ba ne, shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma tun da aka tashi da wannan aka tashi, da wuya ka shiga gidan da ba Bafulatani ba Bahaushe. Wani za ka samu Bahaushe ne matacce Bafulatani, wani za ka samu Bafulatani matacce Bahaushiya. Mun taso ne uwa ɗaya uba ɗaya, kuma haka za mu rayu. Fulani da Hausawa ba za ka ga yaƙi tsakaninmu ba in Allah ya yi. In Allah ya yi. Wai sunan ta Kaltum Alumbe Jitami, wata shaidaniya ce, Kaltum Alumbe Jitami. Aikin ta babba shine zagin ɗan Fodiyo da cin mutuncin ɗan Fodiyo a matsayin wanda ya zo ya kashe Hausawa, ya rushe mulkin Hausawa, ya kafa mulkin Fulani. Kai don Allah ne. To dai bincike ya tabbatar da wannan mata ta karɓo kwangila ne daga waɗanda ba a ne. Ai kun gane su, saboda a raba kan, a haɗa mu fitina. In Allah ya yarda ba za a yi fitina tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Wannan ƴan ƙaramar matsala da ta bijiro ta Fulanin daji, ba haka ake cewa ba, a wannan yaƙin da ake yi na bandit ko babu wanda babu. Akwai Inyamurai ciki, akwai Hausawa ciki, akwai Fulani ciki, babu wanda babu. Sannan ana kiyasin a Najeriya akwai Bafulatani ya kai miliyan 40. Idan ka ce gaba ɗaya Fulani ɗan ta'adda ne, ka yi adalci saboda Allah? Ka yi adalci? Kaga babu adalci. Mu koyi yin adalci. Idan ka ce a cikin Fulani akwai ɗan ta'adda, babu da gaskiya. Kamar yadda cikin Hausawa akwai ɗan ta'adda, akwai a kowane ɓangare. Mu riƙa gyara abin da za mu faɗa, saboda Allah zai tambaye mu a kansa ranar kiyama. Lokacin da ake Boko Haram, da ka ce daga jihar Borno kake, kallon ɗan Boko Haram ake ma. Da ka ce Babarbare ne kai, ana kallon ka ɗan Boko Haram. Wannan adalci ne? Ba adalci, kuma ba daidai ba ne. Addinin Musulunci addini ne mai tsari. Mu tsaya mu kalli abin da yake na daidai mu yi shi, abin da yake ba daidai ba mu aje shi gefe. Babu yadda za a yi ka haɗa fitina tsakanin Bafulatani da Bahaushe, ba za ka yi nasara. Al'umma ce da Allah ya haɗa ta, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah ya ce wannan al'umma ku ce al'umma guda ɗaya, abin da ya haɗa ku shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ranar Juma'a musamman masallatan da suke gefen ƙauyuka, sai ka ga mafi yawan wanda suka zo sallah Fulani ne. Yanzu kana nufin duk waɗannan 'yan ta'adda ne idan aka yi magana kake. Ko ba haka ba? In dai fahimta ka za a yi, duk wanda ya zo kawai ɗan ta'adda ne a kama abu ne. Kuma kullum abin da ake gaya ma hatta jagorori, tunda abin nan an buga an buga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wallahi inda za su saurari shawara, mutanen nan ku je ku neme su, ku ji meye matsalar su. Ana iya sulhu da kowa. Ku neme su, ku zo ku ji meye matsalar ku, me aka yi maku, me ya damuwar ku, ku faɗi damuwar ku wanda za a iya magani a yi muku magani, wanda ba a iyawa a ba ku haƙuri. Jama'a muna ganewa, in dai an kira su Tompolo, an ba su tsaron, me ake cewa, da tsaron bututun mai, kuma an ba su biliyoyin daloli saboda ta da kayan baya. Su ma wannan sai ku ba su gadin daji, ku ce to ku zo yanzu ku ne masu gadin daji, duk wata ku zo ka duka. Ya ba a ta kashe mutane inda za a yi kuma, ya ba a ta kisa ba kan gado. Cewa ake duk kullum ƙarya ake yana cewa an kusa cin ƙarfinsu, sai mu je an sace yara 100. Gobe ana cewa an ci ƙarfinsu an ma taɓa ‘yan banga, sai mu je an sace yara 200. Kai wannan harka ba alamu za ta ƙare. Alama na nuna ba ƙarewa za ta yi nan kusa ba. Saboda duk abin da aka ce akwai ayadi kharijiya, akwai hannun wani wuri, za a samu ainihin matsalolin da ba ta tsammani. Don haka in za a iya sulhu, in dai sulhu zai yi aiki, za a iya sulhu zai yi aiki, a yi sulhu, tunda Allah ya ce wa sulhu kai.
To a gwada a gani, in Allah ya sa an yi nasara an bari, a sanar matsalo abin ne ba ya samu. Amma dai kan muna buƙatar zaman lafiya, muna buƙatar kwanciyar hankali, musamman abin da ya shafi matsalar noma. Duk wata gona babba da take cikin daji yanzu ba ta nomuwa, ba a iya nomanta, domin in ka je noman yanzu kai ne za ka zama abinci. Ba haka ba ne? Yana daga cikin abin da ya haifar da yunwa da tsada abinci, haɗa rashin noma. Kuma mutane ne tsiraru, kuma har yau an kasa kawo ƙarshen su a dai zahiri. Abubuwa biyu ne zuwa uku za su yi maganin matsalar nan. Na farko shine komawa ga Allah da tuba. Ɗan bindiga su ji tsoron Allah su tuba, su sani mu ɗan uwansu ne musulmi. Kuma jinin mu haramun ne su zubar da jinin su ji tsoron Allah, ai suna jin wa'azi. Duk maganganun da ake a gari suna sani. To su ji tsoron Allah, su aje makami, su sani cewa taɓa mutuncin musulmi haramun, taɓa jininsa haramun. Idan kowa ya gyara halinsa, aka ji tsoron Allah, abu na biyu sai a koma ga Allah da addu'a. A koma ga Allah da biyu da addu'a. Ai ta addu'a. Abu na uku, hukumomi su ji tsoron Allah, su tsaya kan amanar da Allah ya dora musu. Ko ba haka ba? Dole hukumomi sai su ji tsoron Allah. Kar su siyasantar da jinin mutane. Abin ya yi yawa. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka Allah ya ce ya halice mu min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah hikimarsa ce ta sa yayi mu maza da mata. Inda ya so zai yi mu maza zalla, inda Allah ya so zai yi mata zalla, inda Allah ya so zai yi mu kabila ɗaya, amma sai Allah ya yi mu kabila daban-daban, launi daban-daban. Eh, daga cikin abin da Allah ya ce, daga cikin ayoyin Allah ba akwai waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sabawar harshen ku aya ce ta Allah, wa alwanikum da launin ku. Sabawar harshe, yanzu idan wani ya zo yana yaransa a kusa da kai, in dai baka ji sai ka ji yaran ma bai da daɗi. Ana gane? Yanzu wannan magana da nake wani baya ji na, kuma baya gane me nake faɗi. Allah ya ce yana daga cikin gane girman Allah, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sassaɓawar harshen ku da sassaɓawar launin ku. Wasu mutane dogaye, wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu jajaye, Allah ya yi mu daban-daban. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah ya ce wannan aya ce ga wanda suke masu hankali. Ashe yin mu da Allah ya daban-daban ba dan mu ta yaki ba ne. Ka ce sai ka ga ƙarshen Bafulatani, Bafulatani ya ce sai na ga ƙarshen Bahaushe, wancan ƙabila ta ce sai ka ga ƙarshen wancan. Allah bai sa ka wannan aiki. Allah ka ba mu iko mu gyara wannan kuskure. Da iyayenmu suna zaune lafiya. Daga baya aka cinno mana wannan fitina. Ya kamata masu shekarun cikinmu da tijai masana su zauna su ga wannan matsala za a kullo mata a warware ta. Matsala ce ta cikin gida. Me yasa sauran yankuna a Najeriya suke zaune lafiya? Me yasa mu ba mu zaune lafiya? Jama'a kuna gane ba? Duk wanda yake da imani lafiyayye, yake son ƙasarsa, yake son yankinsa, zai tambayi kansa, me yasa mu arewa ba mu zaune lafiya? Me yasa? Me dalili? Mu kaɗai ne ba mu zaune lafiya. Kowa yana zaune lafiya, amma ban da mu. Muna ganewa? Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan fitina da ake cinno mana, ya Allah, mu ba mu san me cinno ta ba, amma kai ka san shi. Idan mai shiriwa ne, Allah ya shirye da shi. Idan ba mai shiriwa ba ne, Allah ya masa, wato ya masa abin da ya dace da shi. Allah ya mana maganin sa. Waɗanda suka ɗauki makami har yanzu ba za mu ɗeba tsammani ba, domin ba su mutu akan kafirci. Muna roƙon Allah ya dawo da su su tuba su daina. Waɗanda suka ɗauki bindigu suna kashe mutane, suna sace mutane, Allah ka shirye da zuciyarsu. Allah ka gyara zuciyarsu. Shugabanni, muna roƙon Allah ya gyara zuciyarsu, ya sa musu tausayin mabiya. Wannan shine addu'a da muke muku da fata alkhairi, kuma ba za mu gaji ba, ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi muku. Kuma idan aka zo inda za a yi muku wa'azi, za a yi muku wa'azi, za a faɗa muku. Duka idan kun ɗauka, ku za ku amfana. Idan ba ku ɗauka ba, akwai filin alƙiyama za ta haɗa mu.
Kuma Allah ta'ala zai maimaita muku wannan maganganun da ake gaya muku. Kuma ba za ku ce wa Allah ba ku ji ba. Allah ya gyara zuciya. Dan haka yan uwa, wannan aya akwai abubuwa cikinta da dama na abin da ya shafi karatu. Kawai dai lokaci ya iske mu, amma tabbas aya ce da take magana kan girman Allah. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Allah shi yake suranta ku a cikin mahaifa yadda ya so. Tabbas malamai sun yi maganganu kuma akwai ilimi ƙarƙashin wannan aya, amma saboda halin yanayin lokaci, insha Allah za mu fara nan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam mai tambaya a farko yana cewa, Malam, me hukuncin wanda ya yi sallah da gangan ba tare da alwala ba?
To ba ni ba, mai littafin Akhdari, a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ji kansa, yana cewa wa man salla bi ghairi ko amida fa huwa kafir. Yace wanda ya salla ba a lura da gangan, wannan ya kafir. Dalilin da aka kawo a ƙarshen wannan shine yana izgili ne da addini. Domin Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, idza kuntum ila salati, idan kun tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, har zuwa ƙarshen. Ko tunda Allah ya ce ayi alwala, kaga wanda yake yin alwalan nan ya yi izgili da Ubangiji, izgili da Allah kuma kafirci. Allah ya tsare. Dan haka a kiyaye, kila yayi ne cikin rashin sani. To ba za mu ce mishi ya kafirta. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi ko gyara wannan kuskure. Eh.
Mai tambaya na biyu yana cewa, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa alaikum salam, amin wa iyyakum.
Tambaya, Malam, me hukuncin mai azumi idan ya yi sata alhalin yana azumi?
To, sata sa haramun ce, azuminsa kuma yana sata ba ta karya azumi, amma dai azuminsa yana nuna alamu bai samu karɓuwa ba a wurin Allah. Idan mutum yana azumi kuma ya sata, alhali azumi ana yi ne na Allah ku tattaku don ku samu tsoron Allah. To kaga kuma bai sata ba tsoron Allah yake. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min. Wanda yake yin sata baya sata lokacin da yake sata yana da imani, sai an zara imani kafin ya iya zuciyarsa ta iya yin sata. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirye da shi, ya shirye da mu baki.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, tambaya na shine, shin yana da kyau mutum musulmi ya dinga yin taƙalidanci?
To wannan doguwar magana ce, akwai inda takalidanci yake halarta, akwai inda baya halarta. Takalidanci shine koyi, wato a ce kana koyi da malam wani, abin da ya kawai shi kake yi, kai ba kana goyuwa zuwa ga ilimin ka ba, kawai duk abin da kaga malam wani yayi kai ma za ka yi. To akwai inda takalidanci ya halatta. Misali mutum baya da ilimi wadaci, sai ya ga malam wani in zo sallah yana haka, shi ma sai ya takalidanci shi. Ana ganewa, sai ga yadda yake sallah shi ma yayi, ko ga yadda yake aikin hajji, wannan babu ne. Takalidancin da baya da kyau shi ne a ce annabi ga yadda ya sallah, annabawa duka haka suke sallah, sai ka ce a'a babana haka yake, ko kuma ni malami na haka yake, dan haka da shi zan koyi. Ana ce maka annabi kana cewa malamin ka, kaga yanzu gaskiya ta zo maka kai ɗauka. Irin wannan takalidanci bai da kyau. Kana iya auna wannan a duk bangarori gaba ɗaya. Allahu
Sai tambayar shi na gaba yana cewa, tambaya na biyu, malam, menene bambanci tsakanin taƙalidanci da ittiba'a?
Ittiba'a ko
Ittiba'a.
To kusan abu guda ne, ittiba'a shine bin abin da ya tabbata in na fahimce shi. Takalidanci kuma shine koyi da wani ko kwaikwayon wani. Shi kuma kwaikwayon wani ai na yi bayani. Bi kuma shine kamar abin da Allah ta'ala yake cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku bi abin da aka sauke muku daga Ubangiji. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ku bi abin da aka sauka muku, kar ku ƙago sabbin abubuwa cikin addini, faqad kufitu.
An riga an gamsar da ku. Bi ma'ana babu abin da nake buƙata in kirkiro a matsayin ibada sabo, an riga an kawo, kawai ni ake so. To nan shine ittiba'a da kyau. Ina bai shi magana, sallallahu alaihi wasallam.
Sai mai tambaya na yana cewa, assalamu alaikum. Tambaya, malami ne ina zaune bayan sallar asuba ina azkar. Sai wani ya zo ya ɗamfare ni da zance, sai ban amsa masa ba. Wani lokaci kuma ina zaune ina azkar, sai wani ya yi min sallama, sai na mayar masa. To malam a cikin waɗannan wane ne ya fi zama alkhairi ga mutum ya yi?
To idan mutum yana azkar ana son natsuwa, amma ba a ce dan kana azkar ba a magana. Idan ka zauna kana azkar wani maka sallama za ka amsa, ko wani ya tambaye ka wani abu za ka yi magana. Ba azkar ai ba cikin sallah ba. Wajen sallah kake za ka yi magana, za ka yi abin da ya zama da abin da ba a so mutumin da yake zikirin Allah ya shagaltu da wasu abubuwa da misali a ce kana azkar kana lafiya, kaga ba azkar kake ba. Domin ma da Allah ku da rajulin min qalbayni fi jawfi, ba mutum da yake da zuciya biyu, sai yana ganawa da Allah, ɗaya yana ganawa da TikTok, kaga bai yi ba. Ko dai TikTok za ka yi ko Allah za ka yi, ko kuma Facebook za ka yi ko Allah. Ana ganewa? Allahu akbar.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum. Tambaya na, malam, menene hukuncin yin sallar nafila bayan sallar la'asar?
To wannan maganganu ne da akwai mu sani cewa la'asar ita ce sallar da babu nafila a bayan ta, sai dai idan an lokacin magariba ya shiga. Lokacin magariba ya shiga, an kira magariba, kana iya yin nafila raka'a. Amma dai bayan la'asar ba a nafila. Duk da wani an samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nafila a gida, sai suka ce wannan wata nafila ce da bai samu ba kafin la'asar, tun da shi nafila a wajen sa wajibi ne, sai mai ta a gida. Ana ganewa? Amma ba a nafila bayan la'asar, wannan shine magana mafi tabbata wannan ba.
Sannan yana cewa yana roƙon yan uwa su sa shi a addu'a.
Allah ta'ala ya biya maka bukatunka na alkhairi. Kuma Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Da yadda kullum muke faɗa, jama'a mu sa ƙasar nan cikin addu'a. Babu abin da addu'a ba ta magana. Mu karanta Qur'ani, mu yi sallar nafila, mu yi azumi, mu roƙi Allah. Allah yana sauraron mu. Allah yana jin mu, yana cikin tafsirin mu na bara za mu tuna. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idza da'a. Mu da muke da Allah, mu koma ga Allah. Mu gyara kurakuran mu. Wannan yanayi Allah zai yaye mana shi. Dan ka zauna kana zagin Tinubu, ba abin da za ka samu wallahi. Zagin Tinubu zai baka wani amfani ba. Yanzu dai ana afuwa ta uku shine shugaban kasa. Kuma yana da haƙoƙi a kanka a matsayin ka na za ka masa addu'a. Kar ka zauna kana zagin wani gwamna, kar ka zauna kana zagin wani. Duk bai da wani amfani. Ka mai da hankali wajen roƙon Allah ta'ala ya gyara mana al'amura, domin shi kaɗai ne zai gyara al'amura. Ana gane wannan? Ai kafin wannan ya zo ba wani muke koke a kan shi ba, to ya tafi gidansa ya zauna, wannan ya zo. Ƙarshe za ka ce gara wancan ko? Ko ba haka ba? Da ka tsaya ka ji cewa shi ma wani ya zo ka ce gara kuma wannan. Ba haka za ka yi ba. Me zai sa ba za a koma ga Allah ba? Dukkan su gaba ɗaya Allah ya fi su, kuma shi ne ke da komai a hannunsa. Mu koma ga Allah. Kowa ya koma ga Allah. An riga an yi zaɓe ya wuce. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma in Allah ya zaɓi mutum, Allah shi ya zaɓe shi. Domin kullum lahumma malikal mulki aya ce, tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yawwa. Sannan ko da yaushe na kan ja kunnen matasa su kiyaye da zanga. Kada ka kuskura matashi, kada ka kuskura wani ya ma ƙarya da sunan lebo, wai lebo za ta fito zanga-zanga. To ina ruwanka kai? Eh, suke neman gadon albashi da matsalar su a can. Kuma mafi yawa an gwada su a baya da yawa ƙarya suke su ba sai suke ba. Ana ganewa? Mu shawarar da muke badawa a addinance, akwai dattawa a ƙasar nan kowane yanki su haɗu a je a samu shugaban ƙasa a zauna da shi, a ba shi shawara, a nuna masa haɗarin yanayi. Wannan ya fi kyau akan zanga-zanga. Wallahi zanga-zanga ba ta ƙarewa da alheri. Yaushe ne nake ba mu wani bayani a wajen hutuba ne? Na tafi wuraren zuba a daidai kuwa an ga wuce kuwa last gate, sai na ga wasu matasa sun fito wannan zanga-zanga da ake kira, sun tare titin da ake shigowa gari da itatuwa a hannu, suna farfasa motocin mutane. Wani ya kwaso da gudu, bai san an tara hanya ba, ya zo an kafsa wani, wani ma ya zo an kafsa, haka ake ta kafsawa, hanya ta ruɗe, aka shiga hayaniya.
Sai nake gaya ma wanda muke tare, na ce kaga wannan wasu mutane ne ‘yan tsiraru ba amma san da su ba, suka ɗan fito daga unguwarsu, amma dubi bala'in da suka haifar. Ina ga a ce unguwar ce aka fito, ina ga a ce jihar ce aka fito, ina ga a ce ƙasar ce aka fito. Kuma abin tambaya a nan, idan ma Tinubu ne ya baka haushi, mai motar nan da kasa ya gwabza shi ne Tinubu? Tsakaninka da Allah shi ne? Mutum kawai ya fito da motarsa zai je aiki, saboda bakar hasada ka fasa masa mota da sunan wai kana jin yunwa, to ka daɗe baka mutu. Ina ruwansa da yunwa ka? Wannan zalunci ne. Ka je ka fasa shagon wani, ka fasa mutum shago yana sana'a, wani ya je ya sayo shinkafa tirela guda zai sayar ya kai balance, ka daka wawa, wallahi barawo ne kai. Duk mutumin da ya daka wawa a tirela, wallahi barawo ne. Sata ne, ba daidai ba ne. Ya mutum zai siyo kayansa da kuɗinsa don kawai ya sa a motar Dangote? Ko kayan Dangoten ne bai halatta kai masa wawa in dai musulunci ya ke magana, kuma dole a gaya mana gaskiya ko ba mu sani. Baya halatta kai wawa a kayan Dangote, bai halatta ko da yana matsayin mai kuɗi. A ina Allah ya ce kai wawan kayan wani kana jin yunwa? Haka Allah ya ce kai. Wani kuma da za ka gane ba yunwa gaskiya ba ce, ya ɗauki kwalin taliya a kai a hannu ya kai gida, kuma ya dawo ya sake ɗiba. Haka ɓarawo ne. Ba ku ganin yadda mutanen mu suke yi, ana gobara, mutum ya ɗebo kayan mutane sai ya gida da shi. Haka wannan ba ɓarawo ne. Mu gyara halinmu. Ƙila ma wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah yake cusa wa cikin masifu iri-iri da bala'i kala-kala. Zanga-zanga ba alheri ba ce. Duk wanda ya ce ka zo kai zanga-zanga, ka ce a'a, zan yi addu'a, Allah zai iya kawo min mafita a cikin halin da na shiga. Amma zanga-zanga to yana son mu koma irin Sudan, yana son mu koma irin Libya. Ai lokacin zanga-zanga ya wuce, lokacin zaɓe. Me yasa ka je ka zaɓa? Tunda ka zaɓa ka haƙura sai an je zaɓe na gaba. In bai maka ba ka canja shi a garin ku ko a ƙasar ku. Amma ka tada mutane hankali, wannan matasa wallahi muna ja mana kunne, ba alheri ba ne. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya mai. Idan an bari a zauna lafiya, in ba a bari ba wallahi sai an ce wannan lokacin sai mun zo muna neman shi mu rasa. Ba fata muke ba, amma in dai ba a saurari maganganun malamai ba, to sai an zo ana neman ran da za a zauna a saurari karatu ma ba wannan dama. Ƙasa ta shiga cikin yaƙi, yaro bindiga, babba bindiga, kowa bindiga, a yi wa ƙanwan ka fyaɗe, a yi wa yayan ka fyaɗe, a ci mutuncin kuɗi da ma kai an wulla ka. Ba haka abin yake faruwa ba. To muna roƙon Allah ya zauna da mu lafiya. Mu shi ne addu'a ba, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke zaluntar mu shugabanni, Allah ka sa musu tausayi mu a zuciya. Allah ka ba su iko su gyara, Allah ka gyara zuciyarsu. Wannan shi ne addu'a da muke. Amma zanga-zanga babu hannun mu ciki, ba bakin mu ciki, ba ma goyon baya, a kuma ko da yaushe. Allah ya zauna da mu lafiya. Akwai sauran tambaya? Iko Allah, to bismillah. Na ɗauka an gama.
Mai tambaya na ƙarshe yana cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, idan mutum bai yi sallar maghrib ba, sai ya zo ya samu ana sallar isha, ya zai yi?
Eh. To, tunda kaifiya ta saba, malamai suka ce ya yi sallar shi kafin ya zo shi. Inda kaifiya ɗaya ce, da asar da azhar zai iya shiga. Ana ganewa, amma tunda kaifiya ta saba, to a nan ba zai shiga ba, sai ya sallar shi daga baya wanda ya riska ya zo sallar. Wallahu a'lam.
Sallallahu alaihi